Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Sauyin Rayuwa wanda Salma Mas'ud na Dabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Nihal kwantawa ta yi saman sufa tana mai ci gaba da tunanin ɓangaren Sultan ko rintsawa ya kasa yi. Gasan Nihal da ke a zalzalarsa ji yake kamar ya ƙara ma wutar santa gobara a zuciyarsa da ya faɗa mata. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Kiran sallah asuba da ya tashi Nihal, toilet ta shiga ta yi wanka tare da ɗauro alwala. Ta gabatar da sallah, tana idarwa main kitchen ta wuce ta girka musu. Yam balls da chicken. Sai da ta kammala su komai Yasmin da Barira suka biyo ta da kayan abincin part ɗinsu suka jira a dining, sannan Nihal ta ba su umarni su tafi. Bedroom Nihal ta shige don shiryawa, jin ƙarar ruwa ya shaida mata Sultan na toilet. A gurguje ta shirya cikin uniform ɗinta black and white, rigar white, skirt black, tana ƙoƙarin ɓalle button ɗin rigarta. Sultan ya fito daga toilet yana sanye da bathrobe. Da kallo Nihal ta bi shi, da sauri ta kawar da kanta tana kiciniyar haɗe button ɗin riga, kasancewa Sultan ya yi gabanta. Zuciyar Nihal ko harbawa take da sauri da sauri, ta ƙara tsuke fuska. Cikin sanyin murya Sultan ya ce, "Ki kawo na taimaka miki." Kif da ido Nihal ta yi tare da janye hannunta. A hankali Sultan ya sa hannu yana ɓalle mata button ɗin shi. Button ɗin. Bin shi da kallo Nihal ta yi tana kallon yadda sajen fuskarsa ya jiƙe da ruwa, sannan ta bi faɗin ƙirjinsa da kallo. Da sauri Nihal ta yi ƙasa da kanta. Lokaci ya yi da gama ɓalle mata button ɗin. Can ƙasan maƙoshi Nihal ta ce, "Na gode," sannan ta fice. Da kallon Sultan ya bi ta, son na ruruwa a cikin zuciyarsa. Har sai da Nihal ta gama break sannan Sultan ya fito sanye cikin black suit ta kama jikinsa. Ya yi wani fitinannen kyau. A tsaitsaye breakfast sannan suka fice tare. Faɗin man suka wuce suka gaishe ta kamar kullum, sannan suka wuce na Ammi. Daga nan suka fito kamfanin suka shige mota. Ba wanda ya ƙara ce ma wani kanzil. Sai Sultan da ke satar kallon Nihal ta ƙasan ido, ita ko ta haɗa rai. A harabar makaranta motocin Sultan suka faka, shi da kansa ya zagaya ya buɗe wa Nihal murfin mota ta fito. Har a lokacin ranta haɗe yake. Kai tsaye ofis ɗin principal suka wuce, cikin fara'a ya amshe su. Bayan sun kammala komai ya ce ma wani Uncle Lawan ya gwada wa Nihal class ɗinta SS1. Wani irin daɗi Nihal ta ji. A tare suka fito da Sultan. Har ta yi gaba Sultan ya ce, "Baki ji ba?" Tsayawa Nihal ta yi cak ba tare da ta jiyo ba. A hankali ya tako gabanta ya sakar mata da kiss a goshi tare da tura mata kuɗin break a cikin school bag ɗinta ya ce, "Ki kula min da kanki Hayati." Ta a baki Nihal ta yi sannan ta ci gaba da bar shi nan tsaye. Sai da ta ɗan yi nisa ta jiyo, ganin Sultan kallon ta yake har lokacin ya sa Nihal juyawa da sauri ta shiga aji. Shi kuma ya shiga mota ya bar harabar makarantar. A Lawan da suka shigo da Nihal class ya ce, "Ga sabuwar student kun samu, saura ku koya mata surutu." Dariya 'yan class ɗin suka yi suna yaba kyan Nihal, wasu har ce mata suke Balarabiya, sannan ajin suka ɗauka da cewa, "Ya sunanki?" Nan dai Nihal ta faɗa masa sunanta. Nana da ke zauna a front ta ce, "Nihal, da wannan ki zauna, na miki sabuwar ƙawata." Dariya 'yan class ɗin suka ɗauka suna cewa, "Oh Nana, daga zuwanta zaki fara nuna mata halin naki?" Nana ko kasancewa tare suka yi paper farko ta GSS shi yasa ta gane Nihal sarai. Murmushi Nihal ta saka mata sannan ta ƙarasa seat ɗinta ta zauna. Sannan ta shiga jan Nihal da fira. Kafin Uncle ya shigo, saboda jinin su ya haɗu da har take tambayar ta tunda ta zo exam bata ƙara zuwa ba. Shigowa Uncle Peter ne ya sa su nutsuwa aka ci gaba da lesson. Zaune yake cikin ofis idanunsa a limshe yana ɗan juya kujera da yake zaune. Ya lula duniyar tunani, duk yadda ya so ya cire tunanin Nihal ya kasa, musamman yadda kamanninta na jiya da dare da yake masa yawo a cikin brain ɗinsa. Dan har ya ji yake kamar yanzu take faɗa masa. Ammar ne ya shigo ofis ɗin hannunsa riƙe da fayil, tsare Sultan ya da yana gano abin da ke damunsa. Dan ya kusa awa yana knocking, yana bubbuga ƙofa ba a bashi izini ba. Zama ya cikin sanyin murya da nuna tsantsar damuwa ya ce, "Sultan." A ɗan razana Sultan ya ɗago idanuwansa yana zuba Ammar da ke cewa, "Da yaushe ka shigo?" Numfasawa Ammar yana cewa, "Ya za a yi ka sani bayan kana duniyar tunani? Me ke damun ka?" Sauke da a zuwa zuciya Sultan ya yi ya ce, "Nihal so take son ta yi min illa." Nan Sultan ya kwashe yadda suka yi da Nihal daren jiya.
Dariya Ammar ya saki har da buga ƙafa. Galala Sultan yayi tsaye yana kallon sa ya ce, "Amma baka da mutunci. Ina faɗa maka halin da nake ciki kana min dariya." Tsaye dariyarsa Ammar yayi yana cewa, "Kai ma ka san ai dole hakan ta faru. Ka manta irin zaman da kuka yi? Dama na san wannan rana za ta zo. Shi yasa na dinga hana ka abubuwan da kake mata a baya, amma ka rantsa ido Sultan. Kawai kai haƙuri ka cigaba da lallaɓa ta har ta amshi soyayyarka. Na san cewa tana son ka Sultan. Ka bar ta da hankalinka." Sauke numfashi Sultan yi tare da furta, "Allah ya sa." Fayil ɗin hannunsa Ammar ya miƙa Sultan tare da cewa, "Cikin files ɗin har da takardar taron da za a yi a Moscow gobe." Buɗe files ɗin Sultan yana cewa, "Ni fa ban shirya wata tafiya ba. Ina ƙoƙarin kashe wata gobara an kunno min wata, ni dai ba ni jin daɗin tafiyar nan ba." Dariya Ammar ya tuntsire ta yana cewa, "Kuma ni ba zuwa zan yi ba, dan ba gama cin amarci na ba. Kai da baka fara ci ba, sai ka lallaɓa ka je taron nan." Haɗa rai Sultan yayi yana cewa, "Dama wani ya ce ka je?" Yadda zancen yana ƙoƙarin barin ofis ɗin. Amma ya riƙo hannun Sultan ganin yadda ya ɓata rai sosai ya ce, "I'm sorry Dude. Kuma ka zauna, komai zai zama normal, kar ka damu kaji, kawai jan aji take ma irin nasu na mata." Haka Ammar ya ruse ya riƙa tausar Sultan har suka wuce Twitter room. Makaranta ta yi ma Nihal daɗi sosai, musamman da ta gane cewa Nana na gane karatu sosai. Sai ta sa suka zo ɗaya suka ƙara ƙulluwa don kusan tare suke yin break. Nana na ƙara wayar mata da kai kan karatun da aka yi mata da bata nan. Bayan komawar su break, an yi lesson sosai kuma Nihal ta fahimta. Misalin ƙarfe 3:30 aka tashi su Nihal tana fitowa daga class ta hango daidai motar da Abba ya faka ya bata fake, direba na zaman jiranta. Zuciyarta ta mata daɗi, ta so a ce Sultan ne zo ɗaukar ta. Nana ta ɗaga mata hannu tana ƙoƙarin shiga motar su ita da ƙannenta ta ce, "Ki gaishe da su mama. Za su ji Nana." Sannan Nihal ta shige mota. A gajiye likis Nihal ta dawo gida, part ɗinsu ta wuce kai tsaye, watsa ruwa ta yi. Kawai ta shirya cikin wata yellow gown daidai gwiwa, duk da ba wata kwalliya ta yi ba, ta yi kyau sosai da ita. Sannan ta wuce part ɗin Ammi. Ammi da ke zaune ce ta washe baki, ƙarasawa Nihal ta yi sakarwa Ammi kiss a kumatu. Ammi ta ce, "'Yan makaranta har an dawo?" "Eh." Zama Nihal ta yi saman one seater ta ce, "Wash Ammi, na gaji da makarantar, amma akwai daɗi. Amma da gajiya, ni ji nake kamar an mun duka." Murmusawa Ammi ta tana cewa, "Haka karatu yake, sai haƙuri. Bari Yasmin ta zo ta miki tausa." Dining Nihal ta nufa ta zuba jollof ɗin taliya ta zube da tabal da naman rago. Nihal ta zauna tana ci, bayan ta gama ta ci gaba da rubutu note ɗin da aka yi bata nan. Yau dai police station sun gaji da lamarin Tanimu. Yau kwana 3 kenan ƙafarsa na ruwa tana wani irin wari marar daɗi. Har wani baƙi ƙafar ta kamar abinci ya ruɓe ya yi fumfuna. Ofisa Garba kiran Anta Aisha ya shaida mata halin da ake ciki. Dan shi a ganin Tanimu shingen gawa ne. Nan Anta Aisha ke shaida masa ba ta garin. Ofisa Garba ya ce to shi dai zai maida Tanimu ƙauyensu dan sun yi bincike iya bincike sun gano ba shi da san hannu a ɓacewar Nihal. Ba shi da wata masaniya a inda take. Haka suka kwashi Tanimu zuwa Shayon, suna isa Shayon suka watsar da shi a ƙofar gida. Sai da fitowar ta kenan za ta je neman za ta nema musu abin da za su cikin ta. Har ya ɗan fito ta yi kamar lauje saboda tsabar ramma da duhu. Da gudu ta ƙarasa wajen Baffa tana cewa, "Baffa." Warin da Baffa yake ne ya ziyarci hancinta. Sara da sauri ta toshe hanci. Wani tukokin amai tun kawo wata take a nan ta hau amai tamkar za ta amayar da 'ya'yan cikinta. "Baffa, wannan wace iriyar cuta ce a jikinka? Warin me kake haka sai ka ce mushe ya mutu? Ni Sara ina zan jefa rayuwata da gwaggo zan ji ko da kai. Jiya da ƙafarka ta zama ruwa kamar ma tsutsa take bi, na shiga uku. Wannan wace iriyar musiba ce?" Kuka Sara ta saki tana ƙwalla tare da ƙwallawa gwaggo kira, da ƙyar ta iya fitowa da karkataccen baki. Kama baki ta da sauri ta ƙarasa gabansa, Baffa wanda shi da matacce babu maraba. Hawayen wahala na bin kuncinsa, ido duk kwantsa ga taban duka da duk jikinsa ya farfashe. Kuka guwa ta saki tana cewa cikin maganar ta wanda yanzu ta zama tamkar kutare. "Malam, haka ka koma? Wannan wace iriyar cuta ce ta same ka? Mun shiga uku mun lalace. Allah na gode maka da bani ne kawai ya samu matsala, da bakina ne kawai ya samu matsala." Baffa kuwa ko ƙala ya kasa cewa sai tsiyaye hawaye da ƙyar suka ja Baffa suka cikin gida da shi. Suna toshe hanci, bisa tabarma suka shimfiɗa shi. Da ƙyar ya iya cewa, "Ruwa." Da sauri sa ta ɗebo masa ruwa a randa ta tallafos ta basa. Wani irin ihu yanzu yana cewa, "Jini, jini, ku taimake ni ku fita ni daga cikin gidan nan, wallahi Habu ba zai bar ni ba. Ku taimake ni, ga Hassan nan zai kashe ni, Usaini zai shaƙe ni. Ku taimake ni." Ja da baya Baffa yake yana cewa, "Ba zan zauna ba, ku fitar da ni daga cikin gidan nan." Sara na kuka ta ce, "Baffa, me suka maka a birni? Boko sun haukata mana Baffa, shikenan rayuwar mu ta ƙare." Rushewa da kuka Sara take kamar ta shiɗe. Gwaggo jin sunayen da Tanimu ya kira sa ‘'yan hancin cikin ta kaɗawa. Tankar mazari tana ja da baya tana zaro idanuwa.
Abubuwan da suka aikata ya fara yi mata zarya. Yanzu suke aikatawa. Ihun da sa ta saki ne ya sa Gwaggo sankarewa sakamakon sumewa da Baffa ya yi. Da daddare Nihal ce zaune a ɗakin Ammi suna hira. Turo ƙofar da aka yi ya sa Ammi cewa washe baki Ammi ce tana cewa, "Dan albarka, kamar ka san kana raina." Murmushi Sultan ya saki tare da zama kusa da Ammi ya ce, "Matar, yanzu kin daina ji da ni. Kin fice da kishiyar ki na lura." Nihal da ke gefen tana jin abin da Sultan ke cewa. Tun da ya zo, ko ɗaga kai ta kalle shi ta kasa. Satar kallonta, ganin bata da niyyar kallon sa ya ce, "Hayati, ki shirya zaki raka ni wani waje yanzu." Dagowa Nihal ta yi, karaf suka haɗa ido da Sultan. Ami ta katse musu tare da cewa, "Yau fitar masoya za a yi kenan." Murmushi Sultan ya saki yana cewa, "Matar, ba kishi na ma ko? To shikenan." Murmusawa Ami ce tana cewa, "To ya zan yi tunda kamun ƙari? Kuma dai menene, ni ce on top." Sakarwa Ami kiss ya a goshi ya ce, "Kamar kin sani, 'yar tsohuwa." Dariya Ami ta tana cewa, "Ni ba tsohuwa bace." Dariya ta sanya ta tsaye da ita tare da ficewa. Ami ta ce, "Nihal, tashi ki shirya ki kwalliya sosai. Da gani fitan nan na da muhimmanci tunda fita da mai gida ne, ya kamata ki ƙure a daka." Murmushin yaƙe Nihal ta saki tare da cewa, "To." Za ta fice Ami ta ce, "Ko da yake dawo, wannan aikin ai sai jakadiya." Zama Nihal ta yi tana cewa a zuciyarta, da shi ma sai an yi wasu iya yi, shi yasa ya samu waje yana yadda ya ga dama. Dawowar Ami da Dara ne ya dawo da Nihal daga doguwar tunanin da Dara ce ta ce, "Mu je ko?" Gyaɗa kai Nihal ta yi, bin bayan Dara zuwa ɗakinta. Shi ne Nihal ta yi cikin wata dark green colour riga, ta kama jikinta sosai. Bakinta ya sharar jan baki, bakin ya yi ɗan ƙarami da shi. Bakin gashin kanta Dara ce sannan ta bi ta da bell apple green color da post silver, ta fashe mata jikin da turare mai ƙamshi. Wani irin kyau Nihal ta yi sannan suka fito. Lokaci ya yi daida fitowar Nazli za ta wuce dining area. Birki ta ci tana kallon Nihal, zuciya tana lugugun baƙin ciki. Bakinta kasa shiru yayi ta ce, "Jakadiya, ina za ku je da wannan daren kusan ƙarfe 8:30 na dare?" Murmusawa Nihal ta yi tare da katsewa jakadiya hanzari ta ce, "Zan fita ne da muradin raina ne. Ma'ana mijina Sultan." Nihal ta faɗa tana tsare Nazli da ido. Irin kirmutu, murmushin da ya fi kuka Nazli ta sake tana cewa, "Hakan na da kyau. Dama fitar masoya da daddare ta fi, musamman Sultan da ba shi da lokaci da rana." Murmusawa Nihal ta ce, "Kamar kin sani, kin yi tunani da kika gane haka." Nazli na ƙoƙarin magana Sultan ya shigo main falo cikin wankansa da suit kamar kullum, yayi wani irin kyau. Shak Nazli ta yi da ƙyar take danna abin da ke yunƙurin fito mata don ji take kamar ta yi hauka. Ga wani fitinannen ƙamshi da Sultan da yake zubawa da ya wuce ta shaƙa, wanda ko kallon inda take bai yi ba, yana can yana kallon Nihal don ji yake kamar ya haɗiye ta saboda so. Jikin Nihal rawa yake saboda ɓacin ran, tana kallon Nihal da ke mata alama da ido. Ta ga yadda gugan nata ya ruɗe da kallonta. Tana malalacin murmushi har Sultan ya ƙaraso gabanta yana smiling. Ya kama hannun tare da saka mata kiss ya ce, "Hayati, kin yi kyau sosai." Cikin yauƙi har ta ce, "Na gode. Muna iya tafiya." Sannan suka fice suna maƙale da juna. Nihal na wagen Nazli da ta yi mutuwar tsaye. Suna isa compound Nihal ta zame jikinta tare da daurewa ta ce, "Ina za mu ne cikin daren nan? Baka san na je makaranta na dawo na gaji ba ne? Lokacin hutawa na ne yayi, dan dai kawai a gaban Ami ne kai magana, shi yasa zan bi ka, dan ba zan iya yi maka musu a gabanta ba. Amma da yau kar ka sake min haka, Sultan." Sultan ko zuwa mata ido yana kallon yadda take masifa da ɗan ƙaramin bakin ta, ji yake kamar ya kissing nata. Sannan Nihal ta ci gaba. Yana ƙoƙarin buɗe murfin mota ta ce, "Ba na so in ɗaga hannuna." Sannan ta buɗe ta shiga ta zauna, Sultan ya zagaya ya zauna. Hawayen baƙin ciki ne suka fara zubowa Nazli gaba ɗaya, kayan dining ɗin ta ɗaga ta batsa tana haki gaba ɗaya. Bayan da ke faɗan Ami fitowa suka yi da gudu suna kallon ɓaran da Nazli ta yi. Da sauri Adel ta ƙaraso gaban tana cewa, "Gimbiya, mai ke faruwa?" Dafa kai Nazli tana cewa, "Kaina zai fashe, juyawa yake, ina buƙatar iska." Nazli ta faɗa tana a tsawace. Da sauri Ammi ta ƙaraso tana kama Nazli tana cewa, "A bar ƙaunata, me ke damun ki kika shiga wannan hali?" Ammi ta faɗa tana ƙwalla. Da ƙyar Nazli ke mai da numfashi cike da tsiwa ta ce, "Ammi, ku fidda ni waje, ina buƙatar iska. Kowane matsiyaci ya koma bakin aikin shi. Kun yi tsaye kuna kallo na." Jawo hannunta zai ta yi da Ammi ta ce, "Ku fita da ita ki samu iska. A bar ƙaunata, duk abin da kike so shi za a yi miki, sanni kin ji?" Ammi kuwa hankalinta duk ya tashi har da hawaye ta ce, "Me ki damun Nazli ne?" Dan bata kawo wa ranta cewa fitar Sultan bace ta yi ta haka. Suna fita janda suka nufa, suna isa Nazli ta ce, "Ki tafi ki bani waje, bana son ganin kowa kusa da ni. Na tsana ganin fuskar kowa." Nazli ta faɗa zancen cikin tsawa. Aziza na tuntuɓe ta bar wurin. Zamewa Nazli ta yi daga resting chair ta zunduma wani irin ihu tana kuka tamkar ranta zai fita. Cikin kuwa tana cewa shikenan ta ƙwace shi har abada. Ba zan taɓa yarda ba sai na ƙwato abuna. Kuka Nazli take ba na wasa ba, tana sumbatu kamar mahaukaciya.
Dafatin da aka yi ne yasa Nazili ɗago da jajayen idanuwanta. Ba kowa ba ne sai Alex da ya shigo garden ɗin yana waya da family ɗin shi. Jin kukanta ne ya sanya ya nufi wajen. Tsare ta da ido Nazili ta yi da jajayen idanuwanta, da ƙyar ta iya furta. "Me ya kawo ka nan? Na faɗa ma bana son ganin kowa. Tafi ka bani guri, bana son ganin kowa," Nazili ta faɗa a tsawace. Alex ko tausayi ta bashi, ya rasa dalilin da yasa take yawan kuka, ta shiga damuwa. Ba ta rasa komai ba, amma ta jefa rayuwarta cikin damuwa. Miƙewa Nazili ta yi tsaye cikin shekuwa ta ce, "Tunda ba za ka bani guri ba, ni zan baka, tunda kai ba ka gane yaran da nake maka." Takawa da ce ta fara tafiya tamkar wadda ta yi shaye-shaye saboda jirin da ke ɗibar ta. Lu ta tafi za ta faɗi, Alex ya taro ta yana cewa, "Gimbiya, Gimbiya," da ƙarfi yana taɓa kumatunta amma ta sume. Ɗaukar ta can Alex ya nufi cikin gida da ita. A bakin wani haɗaɗɗen restaurant motar su ta faka, wanda ko ba faɗa ma ba, ka san restaurant ɗin manya mutane ne, ba ƙananan mutane ba. Zagayewa su ta yi buɗewa Nihal murfin mota, wajen Nihal ta tsaya kallo. Ganin an rubuta restaurant ya sa Nihal gocewa tana kallon su, sannan ta jiyo ranta har ta ce, "Me za mu yi a nan? Abincin da aka gida ya za mu yi da shi? Ni ba zan shiga ba, gida zan koma," Nihal ta faɗa tana ƙoƙarin juyowa. Riƙo hannunta Sultan yayi ya maraice fuska, cikin sanyin murya ya ce, "Akwai magana da nake so mu yi, ba wai abinci za mu ci ba." Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.